An kama wasu masu sayar da jarirai a Najeriya.
Gidan da aka kama dai an kama shi ne a iyakar Najeriya da Jamhuriyar Kamaru da ke yankin Belel a ƙaramar hukumar Maiha a jihar Adamawan, inda aka kama mata 17 da kuma maza bakwai da ake zargin ana ba su ciki su haihu, daga bisani kuwa ɗauki jariran a sai da su. Al'amarin da ya sanya rundunar sojojin Najeriya reshen jihar Adamawa da haɗin gwiwar rundunar tsaro na farin kaya wato DSS aka yi wa yankin dirar mikiya da sanyin safiya, kamar da yadda Major General Muhammad Jibril Gambo da ke zama shugaban rundunar sojojin bataliya na 33 a jihar Adamawa ya yi bayani yayin da suke gabatarwa 'yan jaridu waɗannan mutanen da aka kama. Rundunar mu ta sojoji da kuma rundunar ƙwararru haɗe ma da rundunar tsaro ta farin kaya ta DSS, mu ne muka yi nasarar kamo waɗannan mutanen, mata 17 da kuma maza guda bakwai a cikin waɗanda muka kama da ake ba su ciki kuma suke haihuwa ake safarar jariran. Rundunar haɗin gwiwa kuwa ta kama su ne a iyakar Najeriya da Jamhuriyar Kamaru da ke yankin Belel a ƙaramar hukumar Maiha da ke jihar Adamawan. Cikin matan akwai na jihar Gombe da kuma jihar Taraba da ma jihar ta Adamawa. A ɓangaren waɗanda ake zargin kuwa, biyu daga ciki dai sun iya sun yi jawabi, kamar da yadda ɗaya daga cikin matan da ta fito daga yankin Gombe wadda ta ce:
Da zafin da ta wuce muka ga da wuce da kewaye. Tun da na samu ban taɓa gani ba kuma ban taɓa gani ba.
To shi ma Gambo Musa da ke zama daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda aka kama cikin maza, wanda ya ce:
Sai na tashi da safe na ga an zagaye mu jama'a. Kasuwanci ga shi a tambaye su yarinyar da ake kasuwanci da za
A cikin matan da aka kamo guda 17, akwai guda biyu da suke riƙe da jarirai sabbin haihuwa. Ɗaya jaririn an haife shi kwanan sa 9, ɗaya kuma satin sa 4. To ko yaya za a yi da su a wannan barikin sojoji na jihar Adamawa? Major General Jibril Gambo ya ƙara da cewa: A yanzu haka dai mun kawo su nan headquarter rundunar sojojin da ke bataliya ta 33 da ke nan jihar Adamawa domin mu tantance su, daga bisani kuwa mu tura su ga rundunar tsaro ta farin kaya wato DSS. Zan yi amfani da wannan damar in yi kira ga iyayen yara mata da maza da su sake mai da hankali su baza kaimi domin gudanar da tarbiyyar 'ya'yansu ta hanya madaidaiciya. Rundunar sojojin dai ta gabatar da ababen da ta kama a cikin wannan gidan da ake zargi ana safaran jarirai da ke iyakar Najeriya da Jamhuriyar Kamaru a yankin Belel da ke karamar hukumar Maiha a jihar Adamawan. Sun hada da kayan sauti da suke amfani da shi, sai kuma magungunan mura da na zazzaɓin malaria da kuma kayayyakin mata haɗe da jakukkuna na kaya.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.